Alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ƙuda Baka Haram. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan littafin ya kunsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Mutanen gidan nan, ko ba ku amsa sallama ne, ko babu kowa a gidan ne? Mai yin sallamar ta ɗan numfasa ta ji ko za a amsa mata, amma dai shiru. Sai ta matsa ta ci gaba da rafka sallama. Salamu alaikum. Salamu alaikum, ikon Allah. Wataƙila dai babu kowa a gidan, amma kuma sai su bata su bar gida a buɗe babu kowa haka. Rufe bakinta ke da wuya sai ta ji motsin tafiya daga cikin falon gidan. Bayan da ta matso kusa da ƙofar, mai gidan ne ya taso daga barci, shirt nika ne a jikinsa kawai sai singlet. Ya leko yana sakin miƙa, barcin ma bai gama sakin idonsa ba. Yarinyar da ke ta kwaɗa sallamar ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa tare da juyawa, ganin a yanayin da ya leko. Juyawar shi ma yi da sauri a lokacin da ya fahimci wace ce ta zo. Jallabiya ya sako sannan ya sake fitowa ya ce, "Umaira ce a gidan namu, sannu da zuwa, bismillah shigo mana." Ta ɗago kai tare da bin bayansa cikin falon, suka zauna bisa kujeru mabambanta. Ta gaishe shi haɗe da tambayar ya anti Sakina, ba ta nan ne? Ya amsa mata da cewar yanzu nan ta tafi gidan kitso, lafiya dai ko? Lafiya lau, dama na zo nan kusa da ku ne gidan su wata ƙawata, shine na ce bari na biyo mu gaisa. Gaskiya yayi kyau wallahi, kin kyauta kuwa, ya mutanen gidan? Duk suna nan lafiya ƙalau, bari na koma idan ta zo a faɗa mata cewar na zo. A ba za ki jira ta ba, ai za ta dawo, ki ɗan jira ta kaɗan mana. Ta ɗan yi murmushi tare da cewa a'a, bari dai na tafi tun da bata nan, wata ran na dawo. Kada mu yi jayayya da ke, ni fa na ce ki jira ta ko? To shikenan, ta faɗa cikin sigar murmushi tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Yauwa, ko ke faɗa a ce baki samu kowa ba ne a gidan shine zaki ce haka. Bari na kawo miki ruwa ko, ya faɗa yana murmutawa haɗe da miƙewa ya nufi kicin. Ya ɗauko lemu da ruwa ya ɗoro a bisa faranti da kwaf sai kawo ya ijiye gabanta ya ce, "Bismillah." Ta yi murmushi tare da cewa ai wallahi da ma ka bar shi a ƙoshe nake. Ban gane kin ƙoshi ba, wannan ai ruwa ne ba abinci ba, duk wanda ya yi tafiya kuma dole yana buƙatar abu mai sanyi, ko dan ba antanki kika samu a gidan ba. Cike da jin kunya haɗe da murmushi take kallon shi, ta ce Allah ko ɗaya ba haka ba ne ba. Kin ga ba na son haka, dan Allah ki ɗauka ki sha, ya faɗa tare da buɗe lemon Five Alive ya tsiyaya mata a kwaf. Ya mika mata ya ce, "Karɓi ki sha." Ala tilas ta karɓa, kunya duk ta baibaye mata fuska, ta kurɓi kaɗan ta yi jiye. Ya dube ta ya ce, "Yaya school, yaushe za ku yi hutu ne?" Saura sati 2 mu fara exam, ita ce ma final year ɗinmu. Masha Allah, na taya ki murna, Allah ya ba da nasara. Amma za ki zo mana hutu nan kafin ki ci gaba ko? Humaira ta yi murmushi tare da sunkuyar da kanta. Ya ci gaba da cewa gaskiya sai kin zo kin hutu a nan. Tuntuni nake son ki zo ki yi hutu tare da mu, gashi har kin kammala, saboda haka idan kika zo sai an samu admission sannan za ki koma. Ko kuma ma kawai ki zauna tare da mu. Maganar yake tare da sakin murmushi, idanuwansa a kanta yana kare mata kallo. Nisawa ta yi haɗe da murmushi sannan ta ce, To shikenan, zan zo dai na yi muku sati guda." Dariya yi sosai yana cewa haba, sati ɗaya sai ka ce ana korar ki? Yana maganar yana ci gaba da kallonta babu gaggautawa bare kiftawa. Duk lokacin da ta ɗago sai kai sai su haɗa ido da shi. Kirjinta cike yake tab da dukiyar Fulani, tamkar balan-balan aka hura. Hijabi ne a jikinta, amma duk da haka sun turo hijabin hatta da nipple shape ɗin ana gani. Hakan ta sa yanayinta ya fara sauyawa. Idan sai ya kaɗa ya jajir, abin da ya fara jefa firgici a zuciyar Humaira kenan. Akwai abinci fa idan kina buƙata, duk da cewa na ga kin ki sakin jikinki sai ka ce wata baƙuwa. Dan Allah ki saki jikinki ki je kicin, akwai abinci. In Allah na goshi fata a ce zan ci da kaina zan je na duba, ba sai ka ce min ba. A to aini na ga sai ɗari ɗari kike yi da ni, ya faɗa tare da miƙewa ya sake komawa kicin. Farfesu ya zubo mata ya ce, "Ungo ga wannan, shi ai ba abinci ba ne da za a ce an ƙoshi." Ya ijiye tare da zama a kusa da ita kan kujerar da take zaune tusi ta har jikinsa yana taɓa nata. Gabanta ne ya yanke ya faɗi ɗar, sunkuyar da kai ta ya dafa kafaɗinta ya ce, "Humaira, me kike buƙata na shirye-shiryen exam ɗin da kuma fatin kandi, ki faɗa min." Cikin rawar murya cike da fargaba haɗe da tsoro Humaira ta ce, "Dan Allah ka bari na tafi tunda har yanzu bata dawo ba." Tana faɗa ta yunkura za ta miƙe kenan ya rungumo ta tare da juyo da ita gabansa ya ce, Kar ki min haka Humaira, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru, ina son mu dan zauna tare. Haba yaya Usman, kai fa mijin yayata ne, bai kamata ka yi min haka ba. Baka ma jin tsoron ta shigo ta ga mu tare akan kujera ɗaya? Gaskiya ka sake ni na tafi gidanmu dan Allah. Rungume ta ya sake yi har ya fara ɗora hannunsa bisa kirjinta, tura hannun ta ya dube ta ya ce, yanzu za ta dawo domin bata jima da fita ba. Humaira, ina son ki. Dan Allah ka sake ni yaya Usman. Wai ka san me kake cewa ko? Ni fa kanwar matarka ce, matsayin kanwa nake a wajenka. Bai kamata ka yi min haka ba, gaskiya ba zan ƙara zuwa gidan nan ba. Haba Humaira, yanzu ba da alfarma kenan a wajenki. Kana da ita, amma kuma kai ma ka san abin da kake son aikatawa san bai dace ba ko? Ki bar wannan maganar, ni da ke ne fa yanzu. In dai har baki min wannan alfarmar ba, to kin nuna min iyakata a wajenki. Duk maganar nan da suke bai sake ta ba, rungume yake da ita, sai ma shafa jikinta da yake yi. Hakan yasa ita ma ta fara jin wani abu a ranta, wasa ya fara yi da kirjinta yana matsawa haɗe da marzawa. Idanuwanta ne suka fara lumshewa, jikinta ya fara saki, ta ce, ta yanzu me kake so na yi maka? Kissing ɗinta ya fara yana tsotsar lips ɗinta, ita ma sai ta fara reaction. Hijabin ya zare mata daga jikinta, wata yar ƙaramar riga ce armless, ta kama ta sosai, irin body hug ɗin nan. Ya shafa ƙirjin sannan ya zura hannunsa ya matsa su. Ya ci gaba da kissing ɗinta, ya kama harshen ta yayi masa wata tsotsa da ƙarfi. Gaba ɗaya ta kwanta a jikinsa tana nishi, shi ko ya ci gaba da romancing ɗinta akan kujerar. Zuwa can da ya ga ta fara suma, jikinta ya mutu, sai ya ɗauke ta sama ya yi cikin ɗaki da ita, bai ijiye ta a ko'ina ba sai kan gado. Cire mata rigar yayi, siket ɗin lace ne a jikinta, shi ma ya cire, pant ne kawai ya rage. Haka ya ci gaba da shafa jikinta. Ya saka breast ɗaya a baki yana sakin. Humaira nishi take sosai. Ya ƙarasa cire mata komai na jikinta. Ya ɗan fara fingering ɗinta, zuwa can ya miƙe ya cire jallabiyar jikinsa, ya cire wando, sannan ya koma kanta. Me za ka yi ne? Gaskiya banda wannan, ka yi haƙuri, Humaira ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Idanuwansa sun kaɗa sun zama ja kamar gauta, ya ce, kar ki yi min haka mana. Gaskiya a'a, ya isa haka yayi Usman, ka rufa min asiri. To shikenan na ji. Ya sa hannu ya buɗe cinyoyinta yana matsewa yana buɗewa. Ya saka bakinsa ya rinka tsotsar gabanta. Kuka da ihu take sosai, haka nan dai ya haƙura ya bar ta ba tare da ya cimma muradinsa ba na raba ta da budurcinta ba. Miƙewa ya mai da kayansa ya fito falo ya zauna, ita kuwa tana can kwance kan gado shame-shame. Ta gaza ko da miƙewar. Mintuna kamar 5 zuwa 7 ya sake komawa ɗakin baccin ya iske ta ta fara. Ya tashe ta ta hanyar jijjiga ta ta farka. Barci yake ji ne ya tambaye ta, girgiza masa kai ta yi alamar i. Ta ma gaza yin magana, san ba a taɓa yi mata haka ba. Ya gajiyar da ita ba kaɗan ba. Ya ce, to mayar da kayan ki tukunna sai ki kwanta ki yi barcin. Ko hannunta ba ta iya ɗagawa, shine ya saka mata kayan a jikinta sannan ya kamo ta suka dawo falo. Ya shimfiɗe ta akan kujera three-seater, barcin ne ƙasar riƙa ya sake ɗaukanta. Shi kuwa munafikin sai ya fito waje ƙofar gidan ya zauna yana ta latsa wayarsa. Bayan kamar awa guda yana nan zaune a ƙofar gidan, sai ga Anti Sakina nan ta dawo daga gidan kitson da ta tafi. Au, kuma zaman waje kake sha'awa? Anti Sakina ta tambaya, shi kuwa sai ya kaɗa baki ya ce, a'a, baƙuwa dai muka yi ne, shi yasa na fito nan na bata waje, na ga ta ki sakewa ne. Da cewa ma ta yi za ta tafi tun da ba nan. Wace ce ta zo? Momi ce ko kuma wa? A'a, ba momi ba ce, Humaira ce. Wai gidan wata abokiyar karatunta ta zo, shine ta ƙaraso a gaisa. Kai ma dai Humairar ce ta ki sakewa saboda kai, to mu je cikin. Ta shige gaba ya biyo bayan ta, gabansa sai faɗuwa yake, a ransa yana cewa Allah ya sa kada ta fahimci wani abu, Allah ya sa jikin yarinyar nan ya dawo daidai. Fatan da yake ta yi kenan a zuciyarsa. Suna isa falon, Anti Sakina ta ga Humaira kwance kan kujera tana sharar bacci, babu hijabi sai yar karamar riga. Wajen cibiyar ta ma duk a waje. Ta yi sauri ta ɗauki hijabin ta rufe ta da shi, sannan ta yago da wani irin kallo mai cike da tuhuma ga Usman. Sun koyar da kansa yayin da zuciyarsa ta ci gaba da bugawa da sauri. Cikin inda inda da in ina ya riƙa cewa, au au, barci ma take ta yi kenan. Cike da mamaki Anti Sakina ta cike dubansa, yanayinsa akwai alamun firgici da rashin gaskiya. Juyawa Anti Sakina ta yi kan Humaira, ta kama ta tana tashin ta da cewa, ke Humaira, Humaira, tashi mana. Humaira ta farka tare da cewa, a'a Anta, sannu da dawowa. Anti Sakina bata amsa mata sannan da ta yi mata ba, sai ma tambayar da ta fara aika mata kamar haka. Tun yaushe kika zo ne? Usman ne yayi saurin cewa, ai baki daɗe da tafiya ba ita kuma ta shigo, ina jin ta gaji ne sosai shi yasa ta yi baccin, kin san ana ɗan yin rana a garin. Kallon sa kawai Anti Sakina ta yi ta kau da kai, gaskiya bata aminta da shi ba, yanayinsa ba haka ta saba ganin sa ba. Duk ya biya rikice ya daga hankalinsa, sannan kuma tunda Humaira take zuwa gidanta Bata taɓa yin barci ba, wannan ne abubuwan da suka fara jefa zargi a zuciyarta. Duban Humaira ta sake yi tare da cewa, ko dai baki da lafiya ne? Anti, lafiya ta lau wallahi, kawai dai barci ne ya zo mini, ni ma na yi mamakin ganin kaina ina barcin. To shikenan, yaya gidan, ya su Daddy da Mommy da su Zainab da Haidar? Kowa yana nan lafiya kalau. Me yasa baki yi min waya ba da kika zo? Inda kuma ban dawo da wuri ba fa sai ki zauna ki ci gaba da barcin. Anti, wallahi ba ni da credit ne a wayata, dama na zo nan kusa da ku ne na kawo ma wata ƙawata littafanta saboda saura sati 2 mu fara exam. To shikenan, yayi kyau, amma daga yau idan kika zo bana nan kada ki sake zaman jira na. Kawai ki kira ni a waya ma kafin ki karaso. Usman wanda ya kasance tamkar mutumin da ke gaban alkali ya tsuru tsuru nisawa yayi sannan ya ce, Haba dan Allah, yaya kike mata kamar da faɗa ne? Ziyara fa ta kawo miki, mutum yayi aikin lada kuma a riƙa yi masa faɗa. Wannan ba daidai ba ne. To menene idan ta zo bata same ki ba ta yi jiran ki? Gidan yar uwarta ne fa, dan Allah ki rinka sassautawa ranki, haba. To na ji, amma yana da kyau ta faɗa mini za ta zo, idan unguwar da na tafi nesa ne sai ta zauna jira na. Kuma su can gidan hankalinsa a tashi. Ganin yadda suka fara musayar kalamai tsakanin Anti Sakina da Usman ya sa Humaira ta ce, Anti, bari na tafi tun da ban gaisa, ta faɗa tare da yunkurawa ta miƙe kenan, sai ta yi talau kamar za ta faɗi ta koma ta zauna kan kujera. Cikin sigar firgici Anti Sakina ta ce, Ke wai me yake damun ki ne, me ya faru ne? Haba anti, me kike faɗa ne haka? Na ce miki lafiya talo, daga bacci fa na tashi shi yasa. Anti Sakina ta juyo da wani irin mungun kallon cike da ayar tambaya ga Usman. Kallon nata shi ma yayi tare da cewa, Wallahi ba kya kyautawa, dukkin bikin takurawa yarinya da tambayoyi kamar ba yar uwarki ba. Mutumin da yayi barci ai dole ne jikinsa ya mutu ya ji babu kwari, sai a hankali zai ji kwari. Anti Sakina ta maido da kallon ta ga Humaira sannan ta ce, Tashi ki wanke fuskar ki, ki zo na raka ki. Humaira ta kwarara jikinta ta miƙe ta shiga toilet ta wanke fuskar ta. Ita ma gabanta sai faɗuwa yake, Allah Allah take ta bar gidan. Tana fitowa ta ɗanyi kwalliya sama sama, Anti Sakina ta ce da Usman, bari na raka ta titi. Fuskar ta a daure take masa wannan maganar. Ya miƙe ya shige cikin ɗaki tare da kiran Anti Sakinar ta bayansa. 1000 ya ɗauko ya ce, ga wannan ki bata ta yi kuɗin mota. Anti Sakina ta ce, ka bar kuɗinka kawai zan bata, ina da kuɗi. Cikin ɗaga murya Usman ya ce, ai dan Allah me kike yi haka ne? Tunda kika shigo na garin ki a ɓace, ko wani abin ne ya faru a gidan kitson? Kawai dai na ce ka bar kuɗinka kuma kada ka fito ka ce za ka ɓata da kanka, ba na so na faɗa maka. Amma gaskiya baki da adalci, ki hana a yi wa yarinya alheri, zuwan nata ba shi da amfani kenan. A'a fa ya ishe ni haka dai, na ɗaga mini murya, sai na dawo. Falon ta komo ta dubi Humaira ta ce, ke tashi mu tafi. Miƙewa Humaira ta yi suka fice, fitowar su ke da wuya ta Sakina ta sake ɓata rai sosai tare da cewa, ke ki faɗa mini mai Usman yayi miki, ƙarya yake ki ce gajiya ce ta saka ki barci, ban san ki ba ne. Wallahi Humaira ta fara yi tana cewa, haba anti, me kike faɗa ne yanzu, zargi na kike yi? Na faɗa miki gaskiya kin ki yarda, ta yaya zan zo gidanki na yi ba daidai ba? Kin san hakan ba halina ba ne, amma shikenan kawai na daina zuwa tunda kin fara zargi na. Amma ba za ki faɗa mini gaskiyar ba, ya taɓa ki ko? Ita zuciyata ba ta da kashi, haka kawai ba za ki yi bacci ba. Na san komai, to bari ki ji, babu ruwana, komai zai faru tunda kin ki faɗa mini gaskiya. Ni da ke ne za mu yi maganin matsalar kafin abin ya fi ƙarfinmu. Na shiga uku anti, wallahi kin bani mamaki da har kika yarda zuciyarki ta tarsa miki zargin zan aikata lalata. Kuma na rasa da wa zan yi sai da mijinki, insha Allah na haƙura da zuwa gidanki. Humaira kenan, ba za ki gane ba, ba zargin ki nake ba, wasu mazan da yake gani ba su da tabbas. Ba ke ba da yake matsayin kanwata, wannan namijin zai iya yin lalata da kanwarsa da suka fito ciki ɗaya. Ni abin da ya ɗaga min hankali shine yanayin da na ganki a kwance akan kujera. Amma tun da kin ce babu komai shikenan na yarda, ki daina kuka ya isa. Kin san ina son ki ne shi yasa ba na son abin da zai taɓa rayuwarki. Haka dai an ta Sakina ta rarrashi Humaira har suka isa bakin titi. Ta tsaida mata a daidaita sahu shata har gida ta biya kuɗin, sannan ta kawo wasu kuɗin 5,000 ta ce, ga wannan momi 3,000, ke kuma ki ɗauki 2,000, sai ƙarshen wata zan zo gidan ki gaida mini da su. Humaira ta karɓa haɗe da cewa, to anti na gode. Mai a daidaita sahu ya ja suka tafi. A kan hanya Humaira ta fara nadamar zuwan ta gidan, babu shakka da Anti Sakina ta iske ni tare da Usman da ban koma gida ba. Aiko insha Allah ni da zuwa gidanta ma ba Ba a jima ba ta ga ƙiyata ba, haka kawai mutum yana neman jefa ni cikin bala'i da masifa. Da a ce na yarda ya zuba mini ruwan masifar nan, da ya gama cutata. Anti Sakina na da gaskiya, ta san halin mijin nata, dan akuya ne. Daga zuwa na sai ka nemi ka lalata mini rayuwa, har da cewa wai kana so na, alhalin kana auren yayata cikin mu ɗaya. Lalle wasu mazan sai dai a bar su, babu ruwansu da haram. A zuciyarta take wannan maganar har mai adaidaita sahun ya isa da ita layin nasu, ta sauka ta shige gida. Wace ce Humaira, wace ce kuma Anti Sakina?
Kamar dai yadda kuka ji kuma kuka karanta, Humaira da Anti Sakina 'yan uwan juna ne ciki ɗaya. Wa da kanwa ne, su huɗu ne a wajen iyayensa. Anti Sakina ita ce babba, sai Humaira na bi mata, sai Haidar, ko da yake tsakanin Haidar da Humaira akwai tazara mai yawa. Zainab ita ce 'yar autar su wacce take bin Haidar, zaune suke a ɗan gidansu na rufin asiri da ke unguwar Zaitawa ta cikin birnin Kano. Mahaifiyarsu sunanta Sadiya, amma suna kiranta da Momi. Ita 'yar asalin garin Jigawa ce. Aure ne ya kawo ta garin Kano, shi kuma mahaifinsa sunansa Alhaji Adamu Mai Goro. Dan kasuwa ne a kasuwar 'yan goro ta Ujili. Humaira za ta kai kimanin shekaru 18 da haihuwa, tana ajin ƙarshe a makarantar sakandaren 'yan mata ta Masaka da ke Ƙofar Mazugal. Humaira yarinya ce mai garin jiki, tana da tsayi da jiki sosai. Fara ce kyakkyawa, akwai ta da kyakkyawa da sura mai jan hankalin 'ya'yar maza. Musamman dukiyan fulanan nan da ke makare a kirjinta, kallo ɗaya lafiyayyen namiji zai yi mata ya ji wani abu ya darsa a cikin zuciyarsa. Anta Sakina mata ce ga Usman kamar yadda ya gabata. Ya aure ta shekaru 4 da suka wuce, har kawo yanzu ba su haihu ba, ko da yake shi Usman ɗin ne baya son haihuwar. Maganin hana ɗaukar ciki yake bata ba tare da ta sani ba. Shekara 1 da yin auren nasu. Bayan ta kammala karatunta na NCE a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, sai ta samu aikin koyarwa. Yanzu haka dai ita malamar makaranta ce. Anta Sakina mace ce mai cikar kamala, tana da tsananin kula akan dukkan al'amura, musamman wanda suka shafe ta. Dukkan abin da ta saka a gaba sai ta cin mashi da izinin Allah. Bata taɓa bara abin da ta san ba za ta iya kammalawa ba. Kaifi ɗaya ce, ba ta da ɓoye-ɓoye, sannan ta kasance mai matuƙar biyayya da girmama duk wanda ya girme ta. Tsananin biyayyar ta ne yasa ta amince har ta auri Usman, amma ba dan tana son sa ba. San ba shi da wani kyakkyawan hali ko kamalar da za ta so shi. Cika umarnin mahaifinta ne da rashin son batsa masa rai yasa Allah tilas ta aminta da auren Usman. Duk da kasancewar ba ta son sa, hakan bai sa ta nuna masa wulakanci ba ko kuma ta riƙa bata masa rai. Sai idan yayi abin da bai zace ba, ta kan nuna masa yayi ba daidai ba ta hanyar da ta dace. Shin to waye Usman kuma? Cikakken sunansa shine Usman Bala Mai Doki, ko da yake tuni wasu daga cikin abokan aikinsa suka sauya masa suna suke kiransa da ɗan asalin unguwar Jakara ne duk a cikin birnin Kano, ma'aikacin damara ne a wanda ake masa kirari da abokin kowa. Igiya uku ce a kafadarsa. Usman ya yi sa'ar mace Salaha, amma ita kuma ta yi sa'ar miji. Bata yi sa'ar miji ba. Tataccen ɗan bariki ne, kulab-kulab da gidajen magajiya har ma da gidajen barasa babu wanda Usman bai sani ba. Tun kafin ya shiga aikin damara yake wannan harkar barikin tasa. Bayan ya shiga aikin sai lakafa ta ci gaba, domin tamkar lasisi ne ya samu na cin karensa babu babbaka. A da can abubuwa biyu ne suke takure shi a harkar barikin, wato rashin samun kuɗi da kuma kaman da 'yan sanda ke masa. Yanzu kuwa ya samu damar yin duk abin da ransa ke so, babu mai hana shi. Duk macen da ya kwallafa rai sai ya yi duk yadda zai yi ya hakarsa ta cimma ruwa, sai ya ketara ta ya bi ta kanta, ba shi da kunya ko kaɗan. Ko da kit ne ya ritsa da wata macen kuma ya biyo ta hannunsa, to babu shakka sai ya yi yunƙurin bayyana baƙin ƙudurinsa ga wannan macen. Wasu lokutan idan kis ɗin ba ta hannunsa ya zo ba, inda ya ga macen zazzafa ce kuma tana da sakin fuska, sai ya san yadda ya shiga cikin kes ɗin ko ma ya karɓa kes ɗin gaba ɗaya. Baya ga neman mata kuma, Usman kasuwar kartagi ne. Caca babu irin wacce baya yi, cacar ful, cacar kati, kai har ma da wannan sabuwar cacar ta zamani wato Bet Naija. Wannan ta sa babu wani abu da yake albarka a hannunsa, kamar mai rariyar hannu yake. Albashinsa mai nauyi ne babu laifi, amma baya isar sa a kwanaki 30. Kafin a sake yin wani albashin ya shiga damuwa, sai caca da karɓar cin hanci haɗe da maula a wajen mutane. Usman ba mai laifi kawai yake kamawa ba, kowa da kowa kamawa yake. Idan ya kama mutum ya rasa wani irin sharri zai lankaya masa, sai ya bige da maula. Idan kuwa har ya kama mutum da laifi dumu-dumu, ho ho, babu shakka wannan mutumin sai dai Allah ya ƙwace shi. Cin hanci zai yanka masa mai kauri. Idan kuwa mutum ya yi turjiya, to la shakka zai ga sharrin da bai taba gani ba. Allah ya isa a bakin komai take a wajensa ba.
In dai zaka bashi cin hanci, to duk Allah ya isar da zaka yi masa kayi ta yi. Wannan kaɗan kenan daga tulin miyagun halayen da Usman ya tara. To ita kuwa Humaira ba jimawa ta isa gida, shigar ta ke da wuya ta iske Momi a kicin ta fara shirin haɗa abincin dare. Tun da fuska ta yi ta hau Humaira da faɗa tana, "Wannan wani irin iskanci kike neman farawa? Daga cewa zaki je ki kai littafi tun safe sai yanzu da yamma sai zaki dawo. Humaira, ba na son yawace yawacen banza da sakarci. Zan yi matakar saba miki, ki shiga hankalinki." Humaira da ke tsaye ta yi tsamo tsamo ta ba baki ta yi tare da cewa, "Momi, baki tsaya kin ji mai ya faru ba, kawai sai ki fara yi min faɗa. Tambaya ta zaki mai yasa na daɗe ba faɗa ba. Gidan Anta Sakina fa na biya, ba ta nan, ta je kitso, shine na jira ta fa. Gashi ma ta ce na kawo miki wannan, tana gaishe ku, kuma ƙarshen wata za ta zo." Ta faɗa tana miƙa mata kuɗin da Anta Sakina ta ce a kawo mata. Karɓar kuɗin Momi ta yi tare da cewa, "To ai ban sani ba, domin baki ce zaki je can ba, kuma da kin yi min waya kin faɗa min, kin ga ai da hankali na ba zai tashi ba. To ki yi haƙuri Momi, insha Allah ba zan sake yin hakan ba. Kuma waya ta ce babu kati fa, ke ma kin sani." Shikenan, yaya Sakinar tana lafiya dai ko? Lafiyar ta kalau wallahi. To madalla, bismillah, ko sai ki karɓa aikin, dama rage miki na fara saboda na ga maraice ya fara yi. Dariya Humaira ta yi tare da cewa, "Ai Momi, maimakon ki ci gaba kawai tun da kin fara, yau ni ma na huta. Ko da yake shikenan, bar shi ma, na tuna kada ki yi mana girkin ku na mutanen da can." Ye, ku ji ni da ja'ira, girkin mutanen da din kika ci har kika girma ko marar kunya? Aha, ai dai ban sani ba ne, lokacin ina karama da ba zan ci ba. Ja'ira mai surutun tsiya, haka kike da iya zance kamar zaki sauke sarki daga kan doki. Aikin girkin Humaira ta kama ga dangadan, duk da cewa tana jin kasala, amma sai ta daure domin kada Momin ta fahimci wani abin a tare da ita. Tana aikin tana zolayar mahaifiyarta ta har magariba ta yi, Momin ta yi alwala ta yi sallah. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.